بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Amma ba'adu, yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ci gaba da bayanai da muke yi a bisa munasabar wannan wata mai tarin falala da albarka da girma, wato watan azumin Ramadan, wanda a daidai wannan lokaci muna so mu yi magana ne a kan wata matsala muhimmiya wacce take sananniya a wannan yanki namu, wanda kusan zan ce saƙo ne ko in ce nasiha ce zuwa ga da ta shafi makarantu da ake yi na tafsiri a irin wannan wata na azumi, da kuma su kansu malaman da suke yin wannan tafsiri din, da kuma ainihin nusar da al'umma akan ita wannan su wannan makarantu na tafsiri din da kuma malamai da suke yin shi tafsiri din. To da farko, kamar yadda kowa ya sani cewa duk lokacin da watan azumin Ramadan ya zo ya shigo a wannan na yanki namu, cewa akwai karatuttuka na tafsiri da ake yi a wannan yanki namu, wanda wannan abu ne da ya samo asali da tarihi tun shekaru masu tsayi da yawa, wanda kowa ya sani a mafi yawancin waɗannan makarantu ɗin cewa za mu ga ana karanta ainihin Tafsirul Jalalaini, wanda shine ya fi shahara ake karanta, wanda ya samu asali tun lokacin zuwan shi wannan mai wannan tafsiri da ainihin ya zo wannan tafsiri ya karɓu a hannun malamai ake ta karanta shi, wanda shi ainihin Al'imamu Suyudi, wanda shi ne mai ya cika wannan tafsiri ya rubuta shi bayan malaminsa ya rubuta rabin, shi kuma ya zo ya ƙara sa rubuta shi, shi sama ake ce masa Tafsirul Jalalaini. Almuhim, abin da nake so in ce, wannan tafsiri an ci gaba da tun wancan lokaci ana ta yin sa duk watan azumi. Za mu samu cewa malumma suna ta karanta shi a wurare daban-daban a cikin wannan wata, ba dare babu rana, dare rana yamma da ko ina za mu ga ana ta karanta wannan tafsiri din. Abu ne da ya zamanto ya karbu tun wancan lokacin, tun ana yi kaɗan kaɗan, wanda gabaki ɗayan ka zo gari za ka iya lissafa guraren da ake yin tafsiri. To gashi alhamdulillah za mu ga da yawa yanzu guraren tafsiri sun yi yawa, ga sunan ba a magana, ko ina da ko ina za mu ga ana tafsiri in wannan wata ya zo. Duk da shi tafsiri ba wai sai ainihin abin da ya shafi ko sai da watan azumin Ramadan ake tafsiri ba. Shi tafsiri abu ne da ya shafi ainihin wa'azantar da mutane da kuma faɗakar da mutane. To abu ne wanda ya zamanto a kowane hali ana tafsiri. Amma dai kamar yadda muka faɗa, abu ne wanda yake sananne, makarantun tafsiri sun fi ƙarfi, sun fi yawa a cikin irin wannan wata na Ramadan. To abin da nake so in yi magana akan wannan makarantu na tafsiri da su malamai na tafsiri din da kuma nusar da al'umma akan wannan ainihin matsala da zan yi magana akai, shine ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani: Bismillahir Rahmanir Rahim, fadhakkir in nafa'ati dhikra. A kuma wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa yana cewa: wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To dan dai wa'azantarwa ne da kuma faɗakarwa. Abinda nake so in ce shine ainihin kamar yadda na faɗa cewa waɗannan makarantu sun yawa. To kusan za mu ga cewa a halin da muke a yanzu, gaskiya duk mutum in ya kalli halin da ake ciki, za mu ga cewa bayan yawaita waɗannan makarantu na tafsiri, za mu ga cewa kusan yanzu waɗannan makarantu za mu ga sun rabu ne ainihin kashi biyu. Za mu ga akwai, za mu samu akwai malaman da da gaske za mu ga cewa suna yin ƙoƙari iya daidai gwargwadon sun yi karatu, ainihin suna yin tafsiri daidai gwargwado yadda suka fahimta, suna fahimtar da Alƙur'ani ba tare da mun kalli cewa wannan tafsirin tafsiri ne da ya muɗabaka da ainihin ra'ayin Ahlul Bait ko wannan ba wannan ba ne matsalan mu. Matsalan tafsirin daidai ne ko ba daidai ba ne, ba wannan nake so in yi magana a kansa ba. Ina so in yi magana akan ainihin ita kanta matsala bisura amma ga baki ɗaya a dunkule. Abinda nake so in ce, zamu ga cewa akwai wanda bangar kashi zamu ga cewa suna ƙoƙari suna yin tafsiri, suna wa'azantar da mutane daidai gwargwadon yadda suka fahimta, suna ƙoƙari su fahimtar da mutane.
Akwai kuma wani ɓangaren za mu ga cewa akasin haka ne, suna saba ga baki ɗaya wannan asali na tarihi da muka ce ya samo tun tsawon shekaru. Za mu ga cewa ga baki ɗayan ka kalli tafsirin da za su ga suna yi, za mu ga cewa kawai ana zama ne, kusan za mu ce ba shi ma da amfani tafsirin da suke. Za mu ga cewa kawai makarantun tafsirin nasu gabaki ɗaya ba makarantun tafsiri ba ne. Za mu ga cewa abin takaici, kawai makarantar tafsiri ta zamanto, in ka kalle ta malam, za ka ga cewa makaranta ce ta tafsiri, amma babu abin da ake yi a cikinta, kawai sai shirme da shiririta da surutai. Za ga wani ma ya riƙe tafsirin a hannunsa, ga tafsirin a hannunsa, amma da ka san ba tafsiri yanke ba, ya ma manta me a me yake yi, kawai yana ta surutai ne marasa amfani. Za mu ga irin waɗannan makarantun tafsirin ga baki ɗaya kawai sun zama dandali ne na yi wa 'yan siyasa kamfen, na yi wa ainihin masu ainihin mulki ko masu kuɗi ainihin fadanci da abin da ya kama da waɗannan. Kowa ya san wannan ƙadiyyar, ba sai na bayyana ta duka na faɗi a tafsilan a rarraba ga abin da yake faruwa ba. Amma dai a dunkule za mu ga waɗannan makarantu kawai ba wai tafsirin ake ba, an sauka daga layin asalin asasin hadafi na yin tafsirin. Ana yin tafsiri ne don a wa'azantar da mutane, a faɗakar da mutane, ainihin a tunatar da mutane, musamman a irin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A'a, su ga baki ɗaya za mu ga cewa su wannan kawai gashi nan ne ana zaune ana yin tafsiri, an zo gurin ne, amma ba wai makaranta ce ta tafsirin ba. Abinda hadafin abin da aka zo yi ba shi ake yi ba, kawai ana ta surutai ne marasa amfani, kamar yadda faɗa, ana ta yin ainihin ta zama ya zama gurin ya zama dandalin siyasa ne, ainihin da dandalin sukar wani ɓangare, da dandalin wani kawai yana yaɗa kansa ne da aƙidarsa, wani kuma ya zo ne kawai ta sukar mutane, ba abin da ya kashi yake ba, ba wai wa'azantar da mutane. Ya sauka daga asalin abin da ya kamata ya yi a wannan gurin da kuma hadafin samar da ainihin ko yin tafsirin gabaki ɗaya, ba wai wa'azantarwa yake ba, kawai ya shiga wani ɓangare gabaki ɗaya. Da akwai irin waɗannan. Sannan kuma za mu ga cewa irin waɗannan kawai ga su nan ne barkatai, wasu ma ba su cancanci su yi tafsirin ba gabaki ɗaya, kamar yadda abinci ne babban abin takaicin. Yadda muka sani, tafsiri ba kawai da ka ake tafsiri ba. Na farko mutum dole ya zamanto ya san cewa ya san ilimi na Arabiya, tunda kan ɓangaren nahawu ne, balaga ne, sarfu ne, da duk abin da ya ta'allaka da ainihin ilimin Larabci da ma sauran ulum, da abin da ya shafi shi kanshi ilimin tafsirin. Sai ka je ka karanta ulumul Qur'an, ka karanta shi kanshi ilimin tafsirin, sannan ka je ka karanta abubuwan ulum ga su nan da yawa, abin da ya shafi tun daga kan irin su ilimin mantiki, ka karanta ilimin usulul fiqh, duk irin waɗannan ilman duk sai ka karanta su. Sannan mutum ya samu imkaniya bayan ya koya, sannan ya zamanto yana da malaka, sannan kuma ya zamanto yana ɗabbaka ƙa'idojin tafsirin daidai, yana wa'azantar da mutane gwargwadon abin da ainihin ya karanta da abin da wannan ilimi ya ƙunsa. To amma su gabaki ɗaya wani ma zaka ga gabaki ɗaya, duk da cewa ba wai kawai iya Larabci ba ne, don mutum ya iya Larabci kawai sai ya ɗau Ƙur'ani yana tafassarawa. A'a, sai an je an zauna gaban malamai, bayan an yi karatu, akwai yadda ake tafsiri. Amma wasu gabaki ɗaya zaka ga gaba ɗaya kai da kaji tafsirin nasu kawai zama suke suna tarjama ainihin lafuza, suna yin sharhin lafazi kawai, ba wai suna nusar da mutane, suna wa'azantar da su ba ne. Gabaki ɗaya za ga wasu ba su cancanci ma su yi tafsirin ba, kawai saboda ya dan iya Larabci kawai sai ya ɗau Ƙur'ani ya ajiye a gabansa, ya zo ya ta surutai marasa amfani. To duk irin waɗannan babu amfani a cikinsu. Ya kamata mutane su tsaya su lura, san ma wane irin guri za su je su saurari tafsiri. Ba wai ko ina kawai ga su nan makarantu sun zama to kamar shagunan kasuwanci da makarantun tafsiri. Na'am, mun faɗa akwai wanda suna yin tafsiri daidai, sun yi karatu, malamai ne da gaske, ana jinjina musu wajen nusar da al'umma da kuma ainihin wa'azantar da su da faɗakar da su. Amma waɗannan da muke magana, za mu ga gabaki ɗaya na farko ba su cancanci tafsirin ba gabaki ɗaya shi kanshi, saboda farko ba su koya ba, sannan kuma ba su da malaka, sannan kuma wajen ɗabbaka ƙa'idojin shi ma ba daidai ba ne. Duk wanda ya rasa waɗannan abubuwan bai cancanci ya zo ya zauna ya magana akan kowane irin ilimi ne ma, ba wai sai iya tafsiri ba. To za mu ga irin waɗannan gabaki ɗaya ba su cancanci su yi abin ba, saboda ba su karanta shi ba, ba su sanya ake yin sa ba, kawai sun zo sun zauna ne ga su nan. Ba wai iya Larabci ba ne kawai don ka iya Larabci ka zo ka zauna ka ɗau tafsiri ka dingai. Dole sai ya zamanto kamar yadda muka faɗa, akwai ƙa'idoji, akwai matakai, akwai abin da ya kama da haka. Na'am, shi sa yawan da ko da yaushe ko kawai da ya ji ya ɗan iya Larabci sai ya ɗauko tafsiri ya buɗe zai yi tafsiri a watan azumi. Ba haka ake yi ba.
Ba wai muna suka yawan makarantun tafsirin Alkur'ani, abu ne mai kyau ya zamanto ko ma ba a watan Ramadan ba, ko a wani wata ne, in ma watan azumin ne, ba wai muna suka yawan makarantun tafsiri da masu tafsiri. Abu ne mai kyau, izza addinin Musulunci ne ya zamanto an samu masu bayyana, suna tabligi, suna karantar da addinin Musulunci, suna bayaninsa. Amma hakan ba haka yake nuna ya zamanto kawai ƙofa a buɗe take, kawai da mutum ya ɗan fara fahimtar Larabci, yana iya haɗa, yana iya Larabci, dan ya san Larabci kawai ya ɗauko Ƙur'ani. La, abin ba haka yake ba, akwai ka'idoji, dole ya zamanto mataki mataki ne. Wannan shine abin da nake so in yi ainihin ishara. To irin waɗannan makarantun tafsirin kusan zan ce ba su da amfani kwata-kwata. Akwai makarantun tafsiri masu amfani, malamai na gaske suna nan suna tafsiri. Akwai wanda kawai surutan banza suke, surutan da ba gaira ba dalili, kawai sun zauna ne kamar yadda na faɗa, suna yi wa 'yan siyasa kamfen, su soki wancan, su soki wancan, su yi magana akan wancan, gabaki ɗaya ma sun sauka daga hadafin yin tafsirin. To irin waɗannan makarantun tafsirin kwata-kwata ba su da amfani. Irin waɗannan za ka gan kawai kamar guraren hira ne, ba gurin tafsiri ko wajen karatu ko wajen karantar da addini ba. To ya kamata mutane su nisanci ainihin irin waɗannan makarantu da kuma irin waɗannan gurare. Akwai malamai na gaske suna nan suna tafsiri. Akwai gashi nan dai, kowa duk wanda ya fahimci, ya saurari wannan abu, ya fahimci me nake nufi. Da yawa mutane sun sani. To kawai dai wannan ta fuskar nusarwa ne da tunatarwa. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu, ya sa mu dace, ya ɗora mu a tafarki madaidaici, ya ƙara tabbatar da mu a kansa. Albarkacin Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.